Jirgi ne ya yi hatsari ya faɗo ya zo zai daki wasu mutane, amma Allah ya kiyaye jirgin bai ta kashe kowa ba dai. Sai dai kuma yin wannan abun ya jawo musu wata annoba, inda duk mutumin da yake ɗauke da yaronsa ƙarami kawai sai ya ga yaron baya nan. Ga ta rungume ɗanta kawai sai ga ɗan ya ɓace, kawai sai ta ga kayan ne a hannunta. Haka abin fa ya dinga faruwa fa, duk mutumin da yake da yaro ƙarami sai dai ga yaron ya ɓata. Nan fa ga mota kawai tana yara suna ciki suna tuƙawa, sai ga mota ta faɗo ta shigo cikin mall. Ana duba ga kawai babu yaran sai kayan su. Haka a cikin jirgi ma wata na kwance da ɗanta, ta duba ta ga bata ga ɗanta ba, sai dai kayan su ta gani. Wannan wace irin annoba ce? Dukkan mutane suka je wannan jirgin, duk wanda yake zaune da ɗansa sai ga babu yaransa. Nan fa ɗaya daga cikin masu kula da jirgin fa ya leƙa jirgin fa, kawai ya ga jirgin ma nan ma matuƙan jirgin su ma ba sa nan. Nan fa ya fara control ɗin jirgin, ya za a taimaki jirgin, domin jirgi ne a ciki a sama yake tafiya, ga masu jirgin nan ba sa nan sun ɓace su ma, yake ce musu kowa ya koma gunsa ya zauna, sakamakon ina da buƙatar in yi control. Kowa kuma yana iyo akan sai an fito masa da ɗansa fa. Nan fa ya sa jirgin a auto, iya ɗan saitawa da iya tambaya a bashi control, ana bashi umarni akan yadda za a iya gyara jirgin domin babu su. Bayan ya gama saita jirgin sai ya fito ce, to kun san me ya kamata mu yi? Hankalin ku ya dawo jikin ku domin mu tsaya mu samu jirgin nan ya sauka lafiya. Can fa ya jirgi sai kira matarsa da ɗansa, sai ga duk wayan su ma a kashe. Garin bincike kilu ta jawo bau, inda aka samu wani aka yanke masa kowane irin gashi a jikinsa, aka mayar shi tankwal, ƙarshe ma aka cire haƙwaransa. Bayan an cire su aka sa a cikin wani guri mai kamar oven domin a gasa shi. Bayan an gasa shi, shi ma ashe ba shi kaɗai wani, gaba ɗaya duk wanda aka saka a cikin wannan gurin zai dawo ɗan mitsitsi, ɗan ƙararrami kenan. Ashe wai sun yi wannan abun ne domin su rage population ɗin mutane. Sun wa mutane aƙalla mutum 10,000 suka wannan abun domin su gwada su ga ya za su koma. Bayan sun gama wannan abun kuwa sai suka ce me zai hana su buɗe ma'aikata ta wa'annan mutanen da suka bai da su wa'annan halittun. Nan fa suka fara gine-gine, suka mai da mutane ƴan mutsi-mutsi, mafi da yawan mutane da yawa sun koma ƙanana. Da ka zo kana kallon gurare sai guri ƙanana. Hakan kuma bai sa sun daina ba, suka cigaba da yanke duk mutumin da yake so zai ce a yanke gashinsa, a cire masa haƙorinsa, sannan a saka shi a cikin wannan ɗakin. Bayan ƴan mintuna kaɗan fa za ga garin da kake kai ka zama ɗan mitsitsi, ka kuma ɗan ƙarami. Nan fa za a ƙara ɗauko ka cikin a zo a ajiye ka, a ƙara ma wani abun, a maima da haƙoranka. Daga nan fa shikenan ka dawo daidai, ka zama mutum. Nan fa wannan mutum a cikin an wani haka yana duba sai ga private part ɗinsa iya nan. Nan fa ya kira matarsa yake a waya iya mata magana, ta ce ni ma fa ga aka mai da ni fa. Ya ce to garin ya aka mai da ke haka? Nan fa ya fito ga yana ta kallon sama, iya ganin kowa ƴan mutsi mutsi, shi ma ya gan shi ɗan mutsitsi. Ƙarshe ta kai ta kawo baya iya hawa do babban mota irin tashi, sai dai ƙaramin mota. Nan fa ya zo wannan gidan da aka tayar musu domin su dinga zama, sai ga matarsa ta yi odar wannan gwal ɗin. Ashe matar ce ta ba da dama aka yi wannan abun. Nan fa ya ce sai ya sake ta, ya rubuta takarda ko ya sake ta. Ta zo bakin ruwa kawai ta wulla yaron ta cikin ruwan, tana magana akan ya tashi da kansa ya tafiya. Iya ba zan iya mama, ta ce ka tashi ka yi tafiya da kanka, sai ka tashi. Yana so ya fito, ta ƙara mai da cikin ruwa tana cewa sai ka tashi ka yi tafiya, ka tafiya da ƙafa ka nake so ka yi tafiya. Ya zo zai taɓa kujerar, ta karɓi kujerar ta ce cika nan, ta wullar da ita gefe, ta ce ka tashi ka yi tafiya da ƙafar ka na ce. Ya ce ba zan iya ba, yana ta kuka akan ba zai iya tafiya da ƙafarsa ba, sakamakon ƙafarsa baya iya tafiya, kuma irin cuta ce ta kama shi, irin larura ce lokaci guda, kuma aka ce wai ba zai tafiya ba. Nan fa bayan ta gama wannan gana mai wannan azabar, ta dawo da shi gida, ta ga abin ba zai yiwu ba, ta dawo da shi gida. Nan ta kawo shi gurin likita, take tambayar sa akan me ya kamata a yi. Nan yaron iya ta kuka, iya cewa shi ba iya tafiya. Ta ce ƙyale ni, har zuciya ta yi zuciya ta fita da gudu ta bar gurin nan. Bayan ta fita ta ce bari ta gare me ya ta iya yi domin ɗanta ta ga ya tashi ya tafi da kafarsa. Nan fa ta wai goge wani takalminsa, tana ganin ga takalmin ɗanta fa lokacin da yake tafiya. Nan ba ta sa a ranta bari ta kashe kanta kawai, ta sa abu za ta kashe kanta kenan. Ta ce da kawai ɗan yana zuwa da ya ganta, ganin ta a wannan saman kenan fa ya rasa ya zai yi, kawai ya turo kafarsa, iya tura ya zo ya riƙe mamansa. Bayan riƙe ta ya ga ba zai iya faka ba, za ta iya mutuwa fa. Nan fa ya sauke da kafar tashi, nan fa kawai yana tsaye da ita, kawai ta ga ya miƙe tsaye da kafarsa ya taimake ta. Ganin wannan abun kuwa ta kama murna tana jin daɗi. Daga nan kuwa ya sake ta, ai ko sai ya ƙara koma kan wannan kujerar ya zauna, ta faɗo ƙasa. Nan fa ya ƙara kuma ya zauna fa, ta ƙara kallon tana cewa na gode wa Allah ɗana kana tafiya kenan, na gode wa Allah ɗana ya samu kafa tafiya. Nan fa ce masa to ya tashi, tana so ta godanta masa inda ya tafiya. Aka yi aka yi tashi, nan fa ya kasa. Ta dinga duk yanda ta koya masa tafiya ya kasa. Ta ƙara wulla cikin ruwa kan ya dawo bai tafiya fa. Daga nan fa yaron fa ya fara tafiya a hankali. Ta fara tunanin sanda yake ƙarami yayin take masa suke yin rayuwarsa, ana wasa ana dariya. Nan fa ta fara cewa ɗanta, ta bashi wasiya akan ya kasance ɗa na gari, ya zamanto honesty, ya zamanto yaro na gari, ya zamanto mai biyayya a duk inda ya kansa, ya kasance mai gaskiya da riƙon amana. Bayan kwana 2 ta kwantawa ta lafiya, ashe mahaifiyar ta ta rasu. Iya mata magana bai san ta ma rasu ba.